وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
اللهم قنا عذابك يوم تقوم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, yammacin 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekarar Bature ta 2024. Wannan shi ne darasi na 392 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya, idan ba ku manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 66. A yau za mu tashi kan aya ta 67. Kafin nan akwai tambaya da wani ɗan uwa ya rubuto, mazaunin Saudiya, yana bibiyar waɗannan karatuttuka ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Akwai tambayoyi da ya rubuto. Daga cikin tambayar da ya rubuto ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce tambaya ta ita ce, kana bayani akan biyan diya, shi ne nake cewa misali mai ba da diyar bai da kuɗin, me hukuncin shi? Tambaya ta biyu ya ce duk da bai da alaƙa da karatu, ita ce menene hukuncin mace ta saka haƙori na diamond ta sa don kwalliya? Sannan ya ce sai kuma don Allah muna roƙon malam ya dinga fassara wasu kalmomi na Larabci da yake bayani da su zuwa Hausa ko Ingilishi ga waɗanda ba ɗaliban ilimi ba. To tambayar ka ta farko a cewa mutumin da diya ta hau kansa zai biya diya, ko dai diyar Rai idan aka yi masa afuwa daga ramuwa, wato kisas, aka yadda za a karɓi diya a hannunsa, to sai ya zama bai da diya, wato bai da abin da zai bayar a matsayin diya. To amsar tambayar ka ita ce lallai 'yan uwan shi da dangin shi, musamman dangin uwa waɗanda ake kira da al'aƙila, to su ne za su haɗu su tattara diyar sai su ba da. Idan su ma ba su da shi, muƙaddara haka, bai da shi, su ma ba su da shi, to sai a ɗiba daga dukiyar gwamnati, a ɗiba daga baitulmalin musulmi sai a biya. Wato ba a son idan aka yi wato wata ɓarna ta rai ko aka zub da jini, ba a son ya tafi haka ba tare da an biya diya ba. Dalili akan haka hadithin Bukhari da Muslim, hadithin Huwayisa da Muhayyisa. Hadithin yana na a cikin Bukhari da Muslim. Takaddama ce ta kaure tsakanin musulmi da Yahudawan Khaibar. Su musulmi suna zargin Yahudawan Khaibar sun kashe musu ɗan uwa. Don haka sai aka nemi su musulmi su yi rantsuwa akan cewa Yahudawan nan su suka kashe musu ɗan uwa. To sai wani daga cikin musulmi ya ce, ya manzon Allah, abin da ba mu gani ba, ba mu shaida ba, ta ya za a yi mai rantsuwa a kai? Wato su sahabbai suna girmama al'amarin rantsuwa. Aka suka ce ba za mu rantse ba. Aka ce to a kira Yahudawan Khaibar 50, manya daga cikinsu, malamai masu hankali, dattawa, su yi rantsuwa akan ba su suka kashe muku ɗan uwa ba. Don haka ku musulmi sai ku karɓi rantsuwarsu. To sai musulmi suka ce, ya manzon Allah, qaumun kuffar, kafirai ne fa, ya za a yi su rantse mu yadda da rantsuwansu? Don haka su dai ba za su rantse ba, kuma su ba za su yadda su karɓi rantsuwar Yahudawa ba. To yanzu yaya al'amarin jinin ɗan uwansu? To sai hadithin sahabi ya ce, fakariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yuhdira damahu. Annabi sai ya kyamaci ya bar jinin wannan musulmi ya tafi a haka. Annabi sai ya ɗiba daga dukiyar musulunci, baitulmalin musulmi, sai ya biya diyar wannan wato musulmi da aka kashe. Don haka wannan yana nuni akan cewa ba a barin diya ta tafi a haka ba tare da an ba da ita ba. To sannan sai tambayar ka ta biyu, ko ya halatta mace ta saka haƙoran diamond ta yi ado da su? Na'am, ya halatta, saboda kayan ado ne. Mata ya halatta suna iya sawa. In tana iya sawa ta yi ado da shi, ya halatta, shari'a ba ta hana ta ba. To sannan sai shawara da ka ba da cewa kana roƙon da Allah a riƙa fassara kalmomi na Larabci da ake amfani da su zuwa harshen Turanci ko zuwa Hausa. Insha Allah wannan shawara taka za mu ɗauke ta insha Allah. Sai dai da yake waɗanda suke bibiyar karatuttukan akwai ire-irenka, sannan akwai kuma ɗaliban ilimi, sannan akwai waɗanda suke malamai ne ma. Akwai malamanmu suna bibiyar waɗannan karatuttuka daga nesa, kuma idan sun ji wani abu wanda yake na tuntuɓan harshe ko ba daidai ba, suna faɗakar da mu. To sannan kuma akwai waɗanda suke bibiya don su gano kuskure, don su ga aibi. Dama haka ne. Allah Maɗaukakin sarki ka saddada harshen mu, ka datar da mu ya zuwa ga abin da yake daidai kuma ka yarda da shi. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بناصيتنا بالبر والتقوى. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. A jiya mun karanto tun daga kan aya ta 64 a cikin Suratu Al-Ma'ida, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha ولا يزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله Wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Wannan aya mun ji ta bayyana mana munin aƙida da munin kalmomi irin na Yahudawa, da yadda suka riƙa faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki munanan kalmomi, a inda suka ce Allah marowaci ne, hannayensa a makale suke. Allah Maɗaukakin sarki ya ce su ne za a ƙuƙunce hannayensu, kuma Allah an ce su saboda mummunar maganar da suka danganta wa Allah. Allah ya ce hannayensa a shimfiɗe suke, yana ciyarwa yadda ya ga dama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma lallai abin da aka saukar ya zuwa gare ka daga gurin Ubangijinka zai daɗa wa kafirai, zai daɗa musu wato ƙetare iyaka da kafirci. Ayoyin Alƙur'ani na sauka, shiriya na ƙaruwa ga muminai, kafirai na ƙara dilmiya cikin kafirci. Allah ya ce wa alƙaina bainahumul adawata wal baghdha, kuma mun jefa ƙiyayya da gaba, gaba da ƙiyayya a tsakaninsu, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Kullama auqadu naran lil harb, duk sa'ad da suka rura wutar yaƙi su Yahudu, atfa'aha Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kashe ta, ya kwantar da ita, ya sa ta talafa, ya bice ta. Wa yas'auna fil ardi fasada, kuma su Yahudu aiki suke tuƙuru gurin yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin, alhalin Allah baya son maɓarnata. To sannan aya ta 65 Allah ya ce walau anna ahlal kitabi amanu, inda a ce waɗanda aka bai wa littafi gabaninku ku musulmi, wato Yahudu da Nasara, inda a ce za su yi imani, imani da Allah, wattaqau, kuma inda a ce za su kiyaye aiki da Attaura, su kiyaye aiki da Injila, su kiyaye hukunce-hukuncen da ke ciki, su yi aiki da su, lakaffarna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce tabbas da mun kankare musu dukkan zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma da mun shigar da su aljannata ni'ima. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil, inda a ce su Yahudu da Nasara, inda a ce za su tsayu da yin aiki da Attaura da Injila, wato inda za su tsayu gurin miƙar da Attaura da Injila. Ma'anar aqamu Taurata wal injila, al-iqama ala taurati wal injil, shine su tsayu da aiwatar da duk wani hukunci da ke cikin Attaura, su tsayu da aiki da dukkan hukunce-hukuncen Allah a cikin Injila. Inda za su yi haka, da za su tsayu da yin aiki da waɗannan littattafai, haƙiƙa ba za su zama suna zaɓen wani hukunci suna aje wani ba. Wa ma unzila ilaihim min rabbihim, inda a ce za su bi su yi aiki da abin da aka saukar musu daga wurin Ubangijinsu, Allah ya ce la'akalu min fawqihim, to da sun samu arziki, da sun ci arziki ta sama da su, wa min tahti arjulihim, haka da sun samu arziki ta ƙarƙashin ƙafafuwansu. Wato da arziki ya dabaibaye su ta ko'ina, ta sama arziki, ta ƙasa arziki. Da sun ci arzikin Allah Maɗaukakin sarki mai yawa, wanda Allah yake saukarwa tare da ruwan sama, wanda Allah yake saukarwa daga wurinsa, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Haka da sun ci daga abin da Allah yake tsirarwa daga cikin ƙasa na tsirrai, da sun samu arziki ta ko'ina. Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, daga cikin Yahudu akwai wasu jama'a waɗanda suke sun daidaitu madaidai, wato akwai al'umma wacce take madaidaiciya, wato wacce take daidaitacciya akan bin Allah. Su ne waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin Yahudu, haka daga cikin Nasara. Daga cikin misalan da malamai ke bugawa akwai Salmanul Farisi, akwai Adiyu ɗan Hatim, sannan akwai Sarki Najashi, wanda dukkan waɗannan ahlul kitabi ne.
Allah Maɗaukakin sarki ce daga cikinsu akwai ummatun muqtasida, akwai wacce take al'umma ce, jama'a ce daga cikinsu daidaitacciya, mu'tadila, wacce suke wato tsayayyu. Malamai suka ce su ne waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suka shiga musulunci. To a cikin Yahudu akwai waɗannan. Allah Maɗaukakin sarki a wani guri ya ce fa'ati lallazina amanu minhum ajrahum, kaga amanu bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa dakhalu fil islam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kathirun minhum fasiqun, haka ya ce a nan wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, da yawa daga cikinsu ya munana abin da suke aikatawa, mana aikinsu ya munana. Waɗannan kaga Yahudu kenan. To wannan ayar malamai suna ambatan wasu atharai guda biyu ƙarƙashin tafsirinta. Atharin farko atharin al'imamu Abu Hatim a cikin tafsirinsa, a inda ya ruwaici hadithin daga sahabi Ziyadu ɗan Labid. Athari na biyu na Imamu Ahmad ne. Amma athari na farko na shi Ziyadu ɗan Labid ɗin ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama muna tare, sai ya ce da mu yushiku an yurfa al'ilm. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce zamani ya kusa zuwa, zamanin da za a ɗauke ilimi, a ɗauke ilimi a cikin al'umma. To sai Ziyadu ɗan Labidu ya ce ya manzon Allah, ya Rasulallah, wa kaifa yurfa'ul ilmu, ta yaya za a yi a ɗauke ilimi? Wa qad qara'na al-qur'ana, alhalin mun karanta al-qur'ani, ana mun haddace al-qur'ani, wa 'allamnahu abna'ana, kuma mun koyar da qur'ani, mun koyar da 'ya'yanmu al-qur'ani. Ta yaya za a yi a ɗauki alƙur'ani? Gashi mun iya, mun haddace, kuma muna ta koyar da 'ya'yanmu suna haddacewa. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi thaqilatka ummuka yabna Labid, ya kai ɗan Labidu, kaico kaico, in kuntu la'araka min afqahi rajulin bil Madina. Yace ina ganin kamar kana daga cikin waɗanda suka fi fahimta a mutanen Madina. Sai Annabi ya ce da Labidu, Ziyadu ɗan Labid ya ce a walaisat at-tauratu wal injilu bi aidil Yahudi wan nasara, shin ba ga attaura da injila a hannun Yahudawa da Kiristoci suna karantawa, suna riƙewa, suna tattali, suna adanawa ba? Fama aghna anhum hina taraku amra Allah, rukonsu da suka yi da karanta attaura da suka riƙa yi, wannan bai amfana musu komi a wurin Allah ba, saboda sun bar aiki da hukuncin Allah, sun bar aiki da umarnin Allah. Ga littafin Allah a hannunsu suna karantawa, suna karantarwa, amma tun da ba sa aiki da abin da Allah ya saukar na littafin Allah, to wannan sai bai tsinana musu komi ba a wurin Allah. To wannan hadisi haka ya zo lafazinsa a cikin tafsirin Ibnu Abi Hatim. Al-Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi mausulan, wanda malamai suna ganin wancan isnadi na Ibnu Abi Hatim akwai 'yar tangarɗa a cikinsa, amma a cikin riwayar Imamu Ahmad akwai wasli isnadinsa zuwa ga Ibnu Abil Ja'ad Salim, shi daga Ziyadu ɗan Labid ya ce an ambaci wani abu a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa dhalika inda dhahabil ilmi, wato wannan abu zai faru ne a lokacin da Allah zai tafiyar da ilimi, ya gusar da ilimi, ya ɗauke ilimi daga cikin al'umma. Wato an ambaci wani babban al'amari daga cikin al'amura na alamomin tashin alƙiyama. To sai Annabi ya ce wannan zai faru ne a lokacin da za a ɗauke ilimi. Sahabi Ziyadu ya ce faƙulna ya Rasulallahi wa kaifa yadhhabu al-ilm, ta yaya za a yi ilimi ya tafi? Wa nahnu naqra'u al-qur'an, alhalin muna ta karanta alqur'ani, wa nuqri'uhu abna'ana, Kuma muna ta karantar da 'ya'yanmu Alƙur'ani suna haddacewa. Wa abna'una yuqri'unahu abna'ahum, haka su ma 'ya'yansu, 'ya'yanmu suna karantar da nasu 'ya'yan. Muna karanta Alƙur'ani, muna karantar da 'ya'yanmu, su ma 'ya'yanmu suna karantar da nasu 'ya'yan ila yawmil qiyama, har zuwa tashin ƙiyama ana ta yi ana haddacewa. Ta yaya za a yi a ɗauke ilimi? Faƙala, sai annabi ya ce: thaqilatka ummuka ya ibn Labid, in kuntu la'araka min afqahi rajulin bil Madina, aw laysa hadhihi al yahud wan nasara yaqra'una at-taurata wal injila wala yantafi'una mimma fiha bi shay'in. Ga Yahudu da Nasara suna ta karanta littattafansu, suna ta riko da littafin, amma baya amfanar su da komi. To wannan yana nuna maka ko da ka karanta Alƙur'ani ko kun karantar da 'ya'yanku, 'ya'yanku sun karantar da nasu 'ya'yan, in har ba a tsayu da yin aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani ba, an takaitu ne kadai ga haddace haruffan Alƙur'ani, an takaita ne kadai ga miƙar da kalmomi da jumloli da haruffan Alƙur'ani, amma ba a damu da ai tadabburi daga cikin ma'anoni na Alƙur'ani ba, ba a damu da a san ma'anarsa ba, ba a damu da ai aiki da shi ba, ba a damu a saka Alƙur'ani a cikin dukkan ɓangarori na rayuwa ba. Inna ma abin da aka fi damuwa da shi a haddace, a iya karanta shi. To wannan shine abin da zai faru da mu na ɗaukewar ilimi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya zargi Yahudawa, ya zargi Nasara Ahlul kitabi, ya ce: walau annahum aqamu Taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Wato wannan yana nuna mana mu musulmi inda za mu tsayu da aiki da Alƙur'ani, da fahimtar Alƙur'ani, da tadabburi a cikin ma'anoninsa, wato hankaltuwa da abin da Alƙur'ani ya ƙunsa, mu saka Alƙur'ani a cikin zukatanmu, ya zama yana da tasiri a cikin imaninmu, yana da tasiri a ƙwaƙwalenmu da rayuwarmu da mu'amalolinmu a cikin gidaje da kasuwanni da wuraren ayyuka. Wato mu yi aiki da Alƙur'ani, to da arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa al'umma, al'ummar da in ta tsayu da wato ruko da littafin Allah Maɗaukakin sarki, zai saukar musu da arziki, zai yalwata musu cikin arziki. To da mu ma wannan al'umma za mu samu. Wato kaga ba karanta Alƙur'ani kaɗai ba, to lallai ya zama kana ƙoƙarin fahimtar abin da kake karantawa, kuma ka yi ƙoƙari ka riƙa aiki da abin da kake karantawa. Wato tadabburi da tafahumi da ta'aqqul, wato ka riƙa lura, ka riƙa saka hankalinka, ka riƙa la'akari da me ke cikin kalmomi da jumloli na Alƙur'ani. To wannan zai maka tasiri a cikin zuciyarka da aƙidarka da tarbiyyarka. To sannan zai maka tasiri a cikin rayuwarka da dukkan mu'amalolinka. To idan ya zama na kula da haka, ka kula da haka, ke ma kika kula da haka, kuka kula da Alƙur'ani, wato kuka miƙar da Alƙur'ani, kuka riƙa aiki da shi, shine aqamut taurata wal injila wa ma unzila ilaihim min rabbihim, to sai ya zama Allah Maɗaukakin sarki zai shimfiɗa mana arziki mai yawa. Ina fata mun fahimta. Ga wannan yayi daidai da ayar da muka gabatar a jiya a cikin Suratu Al-A'raf: walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Don haka abin da malamai suke faɗi gaskiya ne. Idan har al'umma ta tsayu da kula da addini da aiwatar da dokokin Allah da hukuncin Allah, to albarka zai yaɗu a cikinsu. Allah zai yaɗa albarka, zai saka albarka a rayuwarsu, zai saka albarka a cikin nau'i na abincinsu, zai saka albarka a cikin lokutansu, zai saka albarka a cikin ayyukansu da dukiyarsu. Shi ne lafatahna alaihim barakatin minas sama. Wannan maganar gaskiya ce. Don haka kira zuwa ga dukkan musulmi, kira zuwa ga al'umma, kana musulmi to lallai ka alakanta kanka da Alƙur'ani. Ka yi ƙoƙari ya zama kana da malami Da kake zuwa wurinsa kana ɗaukar karatun Alƙur'ani, ka yi ƙoƙari ka fahimci ma'anoni na Alƙur'ani, ka yi ƙoƙari ka haddace Alƙur'ani. Yadda kake ƙoƙarin haddace shi, to kuma ka yi ƙoƙari ka riƙa aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. A yau za mu tashi aya ta 67, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo mai daraja, shine Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kira ne na ɗaukakawa da kambamawa da girmamawa da Allah Maɗaukakin sarki yi wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka daga wurin Ubangijinka. Wato duk abin da aka saukar maka daga wurin Ubangijinka na wahayi, to ka isar da wannan saƙo zuwa ga al'ummarka. Abin da aka saukar maka na aƙidu da shari'a da hukunce-hukunce, to kada ka ɓoye komi, ka isar da shi zuwa ga wato asalin al'ummarka, ka isar da shi zuwa ga waɗanda aka aiko ka zuwa gare su. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Allah ya ce idan har baka isar ba, to baka isar da saƙon Allah ba. Idan har baka isar da abin da aka yi maka wahayi aka saukar maka ba, shine wa in lam taf'al, idan har ka ɓoye wani abu baka isar ba, fama ballaghta risalata, to baka isar da saƙon Allah ba. A wata riwaya, a wata ƙira'a, fama ballaghta risalatihi, to baka isar da saƙonni na Allah ba. Ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki maka wahayi ya riƙa saukar maka da su a cikin Alƙur'ani kaɗan da kaɗan, to sai ya zama baka isar da su ba. Malamai suka ce ai wa in lam tu'addi ila nasi ma arsaltuka bi, idan har baka idarwa da mutane abin da aka aiko ka da shi ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fama ballaghta risalatahu, to baka isar da saƙon Allah ba. Risalatahu ko risalatihi. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah shine zai kare ka daga mutane, Allah shine zai kiyaye ka ya kange ka daga sharri da makircin mutane. Hadisi ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad daga sahabiya uwa ga muminai Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance qabla nuzuli hadhihi al-ayati yuhrasu. Annabi ya kasance kafin saukar wannan aya to gadinsa ake yi. Akwai sahabbai waɗanda suke zuwa su yi gadinsa, su riƙa kula da shi ko wasu za su kawo masa farmaki ko hari. To tunda wannan aya ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya leƙo ya sanar da sahabban shi, ya ce jama'a kowa ya ta kan shi, Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin tsare ni. Wallahu ya'simuka minan nas. Za mu zo mu ƙara bayani akan haka nan gaba kaɗan insha Allah. Allah shine zai kare ka daga mutane. Inna Allah la yahdi alqawmal kafirin. Lallai Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai.
Ana waɗanda suka kasance kafirai, suka ƙudirce kafirci a cikin zukatansu, to Allah ba zai datar da su ya zuwa ga shirya ba. Wato kaga sai ya zama shiriya a nan hidaya ce ta datarwa, shiriya ta datarwa. Wanda duk yake kafiri, Allah ba zai datar da shi ba. Malamai suka ce a cikin wannan aya, amara Allah ta'ala fi hadhihi al-ayati nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi tablighi ma unzila ilayhi. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya isar da abin da aka saukar zuwa gare shi, ya isar da saƙon annabta, ya isar da saƙon wahayi da aka yi masa. Wa qad shahida lahu bil imtithali fi ayatin muta'addida. Haƙiƙa Allah ya shaida annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi wa annabi shaidar isar da manzanci. Ko shakka babu annabi ya idar da manzanci a ayoyi masu yawa. Kaga daga ciki Allah Maɗaukakin sarki a Suratul Ma'ida, mun mutu a baya, Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", a yau na cika addininku. Ma'ana kaga annabi ya isar har addini ya cika. Wannan shaida ce da Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam akan isar da manzanci. Haka nan faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce: "Wa ma'alar rasuli illa al-balaghul mubin", babu abin da aka ɗora wa manzo sai isar da manzanci, isarwa mabayyani. Malamai suka ce walau kana yumkinu an yaktuma shay'an, inda annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wata aya ko akwai wani abu da zai ɓoye, lakatama qawlahu, to da ya ɓoye faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Ahzab: "Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha." Inda akwai wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɓoye, to da ya ɓoye wannan aya. To tun da bai ɓoye ba ya bayyana, to ba wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wanda Allah Maɗaukakin sarki ya umurce shi da ya isar, wanda Allah ya umurce shi da ya isar da shi zuwa ga al'ummar shi. Don haka annabi bai ɓoye komi ba. Me yasa aka ce inda da akwai wani abu da zai ɓoye da ya ɓoye wannan aya? Saboda aya ce da a cikinta akwai hukmut tabanni, ibtalu hukmit tabanni, shine rusa hukuncin yin tabanni, shine ka ɗauki wani ɗa ka mai da shi naka, ka jingina ɗan wani ya zama naka. To wannan aya da ma manufofi mafi girma daga cikin manufofin da Suratul Ahzabi ta sauka don tabbatarwa shine ibtalu hukmit tabanni, shine rusa hukuncin wani ya ɗauki ɗa ya mai da shi nashi, ya riƙa amsa sunan shi. Wanda tun daga farkon surar Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana haka. Allah ya ce: "Ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum." Sannan ya zo a cikin surar Allah ya ce: "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin." Kaga duka wannan yana nuna cewa wannan sahabi Zaidu dan Haritha da annabi ya riƙa a matsayin ɗa har ake kiransa da Zaidu dan Muhammad, Allah sai ya saukar da waɗannan ayoyi na cikin Suratul Ahzab don su rusa tabanni, su rusa wannan hukunci na mai da ɗan wani naka. Don haka har sai da aka zo kan wato umarni da Allah ya saukar wa annabi ta fuskar wahayi, cewa saboda a rusa wannan al'ada ta tabanni, matar Zaidu, ma'ana wanda ka riƙa a matsayin ɗa, ya saki matar kai ka aura. Kaga abu ne mai nauyi, abu ne mai nauyi. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a cikin Suratul Ahzab: "Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha.
Zawwajnakaha. To tunda annabi bai ɓoye hukmu ibtal hukmi tabanni ba, to babu wani abu da annabi ya ɓoye. Shine Aisha ta ce da annabi zai ɓoye wata aya, to da ya ɓoye ayar wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. To tunda dai annabi ya bayyanar, lallai bai ɓoye komi ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa shaida akan haka. Don haka malamai suka ce faman za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama katama harfan mimma unzila alaihi faqad a'zama al-iftira'a ala Allah wa ala rasulih sallallahu alaihi wa sallam. Wanda duk ya ƙudurta cewa ko ya riya cewa ko ya yi tunanin cewa annabi ya ɓoye wani abu komin ƙanƙantarsa, ko da harafi ne cikin abin da aka yi masa wahayi, to haƙiƙa wannan mutum ya girmama ƙarya akan Allah, ya ƙaryata Allah. Wannan mutum ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kaga wannan ita ce aƙidar Shi'a a cikin littattafansu. A aƙidar Shi'a suna ganin wannan ayar kacokan ta sauka ne akan tabbatar da khilafar Sayyidina Ali. Haka 'yan Shi'a Rafidawa suka ce wai Allah ya sanar da annabi ya sanar da sahabbai cewa Aliyu shine khalifa bayansa. Shine Allah ya ce da annabi balligh ma unzila ilayka min rabbika. Suka ce wai abin da ake nufi balligh ma unzila ilayka min rabbika din, wai ma unzila din shine khilafata aliyin, wai khalifanci ne na Sayyidina Ali, wai shi ne khalifa bayan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta sa 'yan Shi'a suka ruwaici riwayoyi na ƙarya, wanda dama duka riwayoyi marwiyat na Shi'a a cikin littattafansu duka gini ne akan ƙarya. Suka ruwaito wasu kalmomi na ƙarya da isnadai na ƙarya zuwa ga Abu Ja'far, cewa wai Abu Ja'far ya ce wai Allah Maɗaukakin sarki ne yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi an yastakhlifa aliyan, lallai ya sanya Aliyu ya zama shine khalifa bayansa. Fakana ya khafu an yashqa dhalika ala jama'atin min ashabihi, wai sai annabi yake tsoron in ya faɗa wa sahabbansa haka za su shiga cikin wani hali, in ya sanar da su wai Aliyu shi ne khalifa. Don haka sai ya riƙa ɓoyewa, sai ya riƙa ɓoyewa. Don haka kaji wai waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɓoyewa al'amarin khalifancin Sayyidina Ali wai su ne sahabbai. Kaga wannan maganar ƙarya ce. Wannan yana daga cikin miyagun aƙidun Shi'a, munanan aƙidunsu, cewa na farko dai kaga akwai tahrifi na Alƙur'ani, sannan kuma akwai naqdin abin da ya tabbata da ijma'i da isharorin annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai ingantattu a Bukhari da Muslim da kutubus sunan da kutubul masanid, cewa khalifa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abubakar. To kaga wannan aƙida ta Shi'a tahrifi ne, karkatarwa ne ga wannan aya, sannan rusa abin da ya tabbata na ishara ne da ijma'i da ya tabbata na musulmi cewa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar shi da khalifa. Kuma kaga dilalar ayar ma tana nuni akan ƙarya suke. Don ku lura ayar cewa Allah ya kai wannan manzo ka isar da abin da aka saukar ya zuwa gare ka daga wurin Ubangijinka, in baka isar ba to baka isar da manzancinsa ba, Allah zai tsare ka daga mutane. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirina. Kafirai Allah ya ce bai shiryarwa. Kaga ba sahabbai ba, sahabban annabi ai shiryayyu ne. Don haka ayar tana magana akan Allah zai tsare annabi daga makirci da kaidin kafirai, saboda Allah baya shiryar da kafirai. Wannan aya tana daga cikin ayoyi waɗanda suke tabbatar da idar da manzanci da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, kuma akwai hadisai waɗanda suke ƙara tabbatar da haka, kuma suke shaida isarwar da annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wa dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki Ya yi masa wahayi zuwa gare shi. Ya tabbata a cikin hadithin Aisha wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, riwayar almajirinta sananne Masruq, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahma, ita kuma ya ƙara yarda a gare ta. Aisha ta ce: "Man haddathaka anna Muhammadan katama shay'an mimma anzala Allahu alaihi faqad kadhaba." Wanda duk ya faɗa maka cewa lallai Muhammad ya ɓoye wani abu da aka yi masa wahayi aka saukar masa, to haƙiƙa wannan mutum ƙarya yake, ƙarya ya faɗi. Wallahu yaqul, Allah yana cewa: "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik." To sannan ya tabbata a cikin hadithin Bukhari da Muslim har wa yau daga ita Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda, ta ce: "Law kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallama katiman shay'an min alqur'ani lakatama hadhihi al-aya." Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɓoye wani abu na Alqur'ani, to da ya ɓoye wannan aya: "Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha." To sannan har wayo an samu riwayar Bukhari da shi da waninsa daga sahabi Abu Juhaifa, ya ce: "Na tambayi Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, na ce: hal indakum shay'un min alwahyi mimma laysa fil qur'ani? Na tambayi Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na ce: shin a wurinku akwai wani abu na wahayi wanda ba shi a cikin Alƙur'ani?" Faƙala la. Sayyidina Ali sai ce: a'a, wallazi khalaqa al-habba wa bara'a an-nasma. Yace: na rantse da Allah wanda ya halitta ƙwaya kuma ya halitta rai, na rantse da Allah babu wani abu na wahayi wanda yake wurinmu, wanda yake a ɓoye a wurinmu, illa fahman yu'tihi Allahu rajulan fil Qur'an, sai fahimta da Allah yake baiwa mutum a cikin Alqur'ani. Wa ma fi hadhihi sahifa, sai kuma abin da ke cikin wannan takaddar, wato wata takadda ce da take cikin kuben takobinsa, sai ya fito da wannan takadda. Qultu, sai shi Abu Juhaifa ya tambayi Sayyidina Ali ya ce: wa ma fi hadhihi sahifa? Algafarta malam, to me ke cikin wannan takadda? Qala, sai Sayyidina Ali ya ce: al-aqlu, abin da ke ciki a rubuce hukuncin diya ne, wa fikakul asir, da kuma wato ento wanda ya samu kanshi a matsayin fursunan yaƙi, wa Allah yuqtala muslimun bi kafirin, kuma abin da ke rubuce a takaddar shine ba a kashe musulmi in ya kashe kafiri. To kaji abin da ke rubuce a cikin takaddar. Wannan hadisi Sayyidina Aliyu da kansa yana tabbatar da cewa babu wani abu da su Ahlul Baiti aka keɓance su da shi wanda aka ɓoye wa sauran al'umma, saɓanin yadda 'yan Shi'a suke riyawa, saɓanin yadda suke ƙudurcewa. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. Shi yasa al-Imam Bukhari da ya ruwaici wannan hadisi, Bukhari ya ce: qala Zuhri, Zuhri ya ce, ma'ana Bukhari ya ambaci wannan athari ta'liqan hadithin atharin al-Imam Zuhri. Zuhri ya ce: min Allah risala wa ala rasul al-bala wa alaina at-taslim. Ya ce Allah Maɗaukakin sarki daga gare shi wato saƙon manzanci ya zo, wa ala rasulil bala, sannan abin da ke kan manzo shine isarwa, wa alaina taslim, abin da ya wajaba a kanmu shine sallamawa da miƙa wuya. Na fata mun fahimta. Babban malami Ibnu Kathir, Allah ya gafarta mishi, ya ce: wa qad shahidat lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ummatuhu bi iblaghi risala. Kaji yadda Allah ya shaida cewa Annabi ya isar da manzanci, bai ɓoye komi ba, to haka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shaida cewa lallai Annabi ya isar da manzanci. Wa ada'il amana, ya idar da amana da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko sa da shi. Wastantaqahum bidhalika fi a'zamil mahafil, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wannan al'umma ta shaida, Ta buɗe bakinta ta shaida cewa ya isar da manzanci a taro mafi girma daga cikin tarurrukan duniya, fi khutbatihi yawm hajjatil wada, a khutbar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta bankwana, wato hajjatul wada, hutubar bankwana. Annabi ya ce, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Muslim, malam ya ce: wa qad kana hunaka min ashabi nahwu min 40,000. A wannan lokacin taro ne na sahabban da adadinsu ya kai 40,000. Taron adadin mutanen da ya kai 40,000 a hajjatul wada, Annabi ya nemi da su shaida ya isar da manzanci, kuma suka shaida. Malai ce: kama thabata fi Sahih Muslimin an Jabir ibn Abdullah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala fi khutbatihi yawma idhin. Sahabi Jabiru ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi a khutbarsa a wannan rana ta hajjatul wada, ya ce: ayyuhan nas, Annabi ya ce, ya ku mutane, innakum mas'uluna anni, lallai ku ɗin nan to za a tambaye ku game da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce: fama antum qa'iluna, to wace amsa za ku ba da in an tambaye ku game da ni, na isar da manzanci ko ban isar ba? Wace amsa za ku bayar? Qalu, sai sahabbai suka ce: nashhadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta. Lallai mu ɗin nan muna shaida cewa ka isar da manzanci, kuma ka idar da amana, kuma ka yi wa dukkan al'umma nasiha. Ana duk abin da zai amfane ta, to baka bar duniya ba sai da ka faɗakar da ita don ta aikata. Haka duk abin da zai cutar, baka bar al'umma ba sai da ka tsoratar da su su nisanci wannan abu. Faja'ala yarfa'u ra'sahu wa yarfa'u yadahu ila sama. Sai Annabi ya riƙa daga kansa sama, ya riƙa daga yatsansa sama, wa yanqubuha al ilaihim. Annabi yana daga kansa da yatsansa sama yana nuna su. Wa yaqulu, yana cewa: Allahumma hal ballaght. Ma'ana yana nuna Allah Maɗaukakin sarki, yana nuna al'umma, yana: ya Allah, na isar da manzanci, ya Allah, na isar. Annabi yana tambayar su, su kuma suna cewa lallai ka isar, nashhadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta. Wannan hadisi Muslim ya fitar da shi. To sannan ya tabbata a cikin riwayar Imamu Ahmad da sahabi Abdullahi dan Abbas ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da hajjatul wada. Annabi ya ce: ya ayyuhan nas, ayyu yawmin hadha? Ya ku mutane, yau wace rana ce? Qalu, suka ce: yawmun haramun, rana ce wacce take da alfarma, haramun ne keta alfarmarta, wato ranar babbar sallah. Qala, Annabi ya kuma tambayan su ya ce: ayyu baladin hadha? Wani gari ne wannan? Qalu: baladun haramun. Wannan wani gari ne? Suka ce gari ne wanda yake da alfarma, shi ne harami na Makka. Qala: fa ayyu shahrin hadha? Qalu: shahrun haramun. Annabi ya tambaye su wani wata ne wannan? Suka ce ai wata ne mai alfarma, mai daraja, wato watan Dhulhijja. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa inna amwalakum wa dima'akum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Annabi ya ce da dukiyarku da jinenanku da mutuncinku haramun ne akan ku keta alfarmarsu, kamar yadda yininku yake da alfarma, kamar yadda wannan wata, wannan gari yake da alfarma, to haka da dukiyarku da mutuncinku da jininku yake da alfarma. Thumma a'adaha miraran. Sahabi Abdullahi da Abbas ya ce Annabi sai kuma maimaitawa ya nanata. Thumma rafa'a isba'ahu ila sama. Annabi sai ya daga yatsansa sama, faqala, ya ce: Allahumma hal ballaght? Ya Allah, shin na isar? Miraran, nabi yayi ta faɗin haka yana nanata. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce: wallahi innaha lawasiyatun ila rabbi azza wa jalla. Yace na rantse da Allah, wannan wasiya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi zuwa ga ubangijinsa na ya shaida cewa ya isar da manzanci.
Thumma qala, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala falyuballigh ash-shahidul ghaib. Annabi ya ce, jama'a ku saurara, wanda yake nan ya isarwa da wanda bai nan. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Annabi ya ce kada ku yi ridda, kada ku dawo kafirai bayana, ku koma kuna wato kashe juna. Annabi ya ce kada ku yi haka. Waɗannan hadisan dukansu suna tabbatar da cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da manzanci. Annabi bai ɓoye wani abu da aka yi masa wahayi zuwa gare shi ya isar ba. Yana daga cikin abin da alama mafi girma da zai nuna maka Annabi ya isar da manzanci shine wannan addini na musulunci. Addinin nan na musulunci Annabi ya isar da shi ko'ina, gashi har ya iso gare mu, mu da ba Larabawa ba, baƙaƙen fata. Gashi har wato addinin ya iso gare mu da ɗaruruwan shekaru muna yi. Wannan yana nuna maka Annabi ya idar da abin da aka aiko shi ya idar daga wurin Allah. Don haka Annabi bai ɓoye komi ba, ba kamar yadda 'yan Shi'a suke riyawa ba. Allah maɗaukakin sarki shi kiyaye. To sannan faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah shi zai kare ka daga mutane. Wannan kariya ta Allah maɗaukakin sarki, malamai suka ce an shaida ta a tarihi da sirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kariya ce da Allah ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin isar da manzanci, ma'ana wurin wato isar da saƙon Allah na Alƙur'ani da addini da aƙida da shari'a da dukkan hukunce-hukunce. To Allah maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya. Shi yasa ya zo a cikin hadisai waɗanda wato suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu kariya daga wurin Allah. Ya tabbata a cikin hadisin Imamu Ahmad daga Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kana qabla nuzuli hadhihi al-ayati yuhrasu. Annabi ya kasance kafin saukar wannan aya gadinsa ake tare da jami'an tsaro, ma'ana yana da waɗanda suke tsare shi suke gadinsa. Aisha ta ruwaito ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare ya gagara bacci, sahira zata lailatin, wato dare ne yayi Annabi ya gagara kwantawa bacci, bacci ya ƙi zuwa. Wahiya ila janbihi, Aisha tana gefensa kusa da shi. Qalat, Aisha ta ce fa qultu, na tambaye shi na ce ma sha'anuka ya Rasulullah, a manzon Allah me ke damunka? Qala, sai Annabi ya ce laita rajulan salihan min ashabi yahrisuni lailata. Annabi ya ce ina ma dai akwai wani mutumin kirki na ƙwarai daga cikin sahabbaina da zai zo a wannan daren yayi gadi na. Qalat, sai Aisha ta ce fa baina ana ala dhalik, muna cikin wannan yanayin, id sami'tu sauta sila, tace sai na ji kara kainar takubba a waje. Fa qala, sai Annabi ya tambaya ya leko ya ce man hadha, waye wannan? Fa qala, sai ya ce ana Sa'ad ibn Malik, ni ne sahabi Sa'ad dan Malik. Fa qala, sai Annabi ya ce ma ja'a bik, me ya kawo ka a wannan dare? Qala, sai ya ce ji'tu li ahlisaka ya Rasulullah, ya manzon Allah na zo ne don na tsare ka ne gadinka. Qala, sai Annabi, Aisha ta ce Annabi sai ya kwanta ya samu yin bacci hatta ce fasami'tu ghatita rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi nawmihi, ta ce sai na ji Annabi ya yi bacci har da minshari. Wato kaga wallahu ya'simuka minan nas. A wani lafazi ta ce Annabi ya yi wato ya dare ya yi Annabi ya gagara yin bacci. Ala athari hijratihi ba'da dukhulihi bi Aisha, wato bayan Annabi ya yi hijira ya shigo ɗakin Aisha. Ta ce wannan ya faru wa kana zalika fi sanata thnatayn minha, wato a shekara ta biyu bayan hijira. To sannan Aisha ta ruwaito hadisi wanda al-Imam Tirmidhi da Hakim da al-Imam Ibn Abi Hatim suka fitar daga sahabi Jarir ko Ibn Jarir.
Wato Ibn Jarir ya fitar da hadithin daga Aisha, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yuhrasu laylan, wato Annabi ya kasance duk dare ana zuwa a yi gadinsa, wato tun daga wancan lokaci gadinsa ake yi, hatta nazalat, har sai da wannan aya ta sauka, wallahu ya'simuka minan nas, Allah shi zai kare ka daga mutane. To wannan aya tana sauka, fa akhraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'sahu min al-qubba, Annabi sai leko kansa ya fuskanci mutane, fa qala lahum, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, insarifu, kowa ya ta kanshi, kowa ya tafi, faqad asamanillah, hakika Allah ya kare ni, ya kiyaye ni. To sannan an samu riwaya ta sahabi Abdullahi dan Abbas dangane da wato asalin saukar wannan aya, da malamai sun tabbatar da raunin wannan riwayar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baffansa ko kuma wanda yake wan mahaifinsa Abu Talib yana turo masa masu gadi waɗanda suke kula da shi, suke gadinsa. To bai daina turo waɗannan masu gadi ba sai da wannan aya ta sauka cewa wallahu ya'simuka minan nas. Daga wannan lokaci sai aka daina turo masa masu gadi. Malamai sun tabbatar cewa wannan riwaya bata tabbata ba. Ina ganin ku da kanku za ku iya tabbatar da rauninta ko? Tunda an ce babbansa Abu Talib, Abu Talib kuma ya rasu tun a Makka. Ita kuma wannan ayar ma'ida ce, ma'ida kuma madaniya ce. To kaga sai ya zama dalilin saukar ayar kamar yadda aka ce Abu Talib yana tura masa masu gadi, masu tsaro. To kaga sai ya zama wannan riwayar bata tabbata ba saboda bata dace da siyakin saukar wannan aya ba. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Idan kuka bibi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sirarsa, to akwai hadisai masu yawa da abubuwa masu ban mamaki da ban al'ajabi da malaman tarihi suka ambata na baiwa Annabi kariya. Yahudawa sun nufi halaka shi, sun nufi jefo masa dutse ta sama, Allah ya kiyaye shi. An saka masa guba a cikin nama, Allah ya tsare shi. Sun kulla masa makircin za su kashe shi, Allah ya kare shi. An dawo daga yaƙin ghazwatu zati salasil, sahabi ya ce in mun dawo a hanya sai mu bar babbar bishiya mai inuwa, sai mu bar ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi wata rana ya zauna a ƙarƙashin inuwar irin waɗannan bishiyoyi, sai ga wani kafiri ya zo ya ɗauki takobin Annabi ya tsaya a kansa ya ce manyan na'uka minni, kai Muhammad, wa zai tare ka daga gare ni? Nan take Annabi ya ce Allah. Aka ce nan take takobin ta kuɓuce a hannunsa ta faɗi, Annabi ya ɗauka. Kaga duk wannan yana daga cikin abubuwa ne waɗanda malamai suke ambatawa na cewa Allah ya kiyaye Annabi gurin isar da saƙon manzanci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu sai mu tashi kan aya ta 68 insha Allah ta'ala. Allah muna roƙonka abin da muka faɗi na daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka yi kuri Allah ka yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت Astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.